A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya da kuke gani ƙaramar yarinya ce wacce mahaifinta ya rabu da mahaifiyanta tun tana jaririya. A bayan mahaifiyar ta yaye ta kuma ta kawo masa abarsa, a kasancewa tana fama da matsalar ƙwaƙwalwa, sai ya baiwa mahaifiyan shi riƙonta. To yanzu dai tana fita daga gidan, tana iya kwana 2, kwana 3 waje, wanda suka kawo mana koken cewa sun je sun samu mahaifiyar mahaifinta cewa ga halin da ake ciki, inda ta nuna musu cewa ita yanzu ta gaji, ko da mutuwa za ta yi ita babu ruwanta da sauransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar dai da kuke gani, yarinyar ba ta magana. Idan ka tambaye ta sunanta za ta ce baba. In ka tambaye sunan za ta ce babanmu. Da ka tambaye ta za ta ce babanmu. A ga dai cikakken bayani daga ita yan mahaifiyanta.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Hindatu Haruna.
Daga ina?
Daga gangaren maya na wurin 'yan alluna.
Nan cikin garin Gusau?
Eh.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A me ke tafe da ke?
To gaskiya cikakken magana, abin da ke tafe da ni akan matsalar yarinya kace da ka gani rungume gare ni. Da ya ƙauna ta ce. Babanta yana nan da rayuwa ta yi, amma ba tare yake da mahaifiyarta ba. Mahaifiyarta na wani wuri na aure, har ta haihi ɗiya biyu wurin. To yarinyar gaskiya dai ba ta da cikakken lahiya. To tun dai tana yawo, tana yini ba gida ba, ana kama ta ana kawo muna da gangaren mayana zuwa tsohuwar kwata, muna zuwa muna mai da ita. A taƙaice yanzu har ta kai ta yi kwana guda biyu uku ba gida ba, ba su da ɗanta. Kuma duk da haka ne an kawo muna mu ɗauka mu mayan masu. Sun ƙarfafa uwarta ta anshi ɗiya. Uwarta na wani gida na aure, kuma mu gidan mazajen mu muke. Ba mu da lokacin an saɗiya a taƙaice. Haƙƙin an saɗiya na ga ubanta. Ga shekaran jiya ƙarfe 3 na dare an ka buga muna waya, an ka buga muna gida, gidan babanmu. An ka ƙwanƙwasa, ƙanina ya buɗe, ya zo ya anshi ɗiya. Mun ka koma mun ka mai da ɗiya. Uwarta sun ta koma ta da cikin dare wansa haki, uwarta da sa ta mai da ita. Babu abin da kakarta ka cewa babu ruwansu, su sun gaji da renon ɗiya saboda ɗiya ba lahiyayya ba ce. In ma mutuwa za ta yi ta mutu. In ma abin In ji kakarta ta haihu ubanta.
In ji wa kenan?
Sun kayo haka da ƙaunata.
Amma kun samu mahaifinta mai bayanin haka?
Mahaifinta gaskiya mu ba mu gan shi ba. Amma dai saboda ga asali ga uwa ta ya ba da ita. Ko tashi zuwa muka ganin ta akai akai, muna yawan zuwa ga kakarta, muka zuwa mu ganta, mu gaisa, mu yi abin arziki, mu tafi, matsayin tana iya ƙauna mu.
Ok, in na fahimta, ta samu wannan matsalar ne bayan an haife ta ko kuma da ita an haife ta?
Gaskiya dai ko da an ka yaye ta, mu dai ba mu iya gane komai game da kuciya, tana dai tasowa sai muka ganta da wata matsala.
A ko da an kai ta tana gidan mahaifinta ko da mahaifiyarta suna tare ko kuwa?
A'a, da goyonta ta hito. Tana ba ta nono, tana yaye ta, an kamar da ita ta yi aure sun ka ansa. To a taƙaice yanzu jiya ƙarfe 12 na dare sai ga yarinyar ka. Ana mun bayanin abin da annan na gare an tabiya abun ga da lalama, an tabiya ta da lalama. Kuma mu gwargwaron hali wurin bai taimako wallahi na matsala yare ga mu ma mun iya kawai ba dole ba ne sai mun ciyo mun roƙa Allah bai ba ko.
Ok, akwai wuraren neman taimako na magani haka wanda an ka tayi haka?
Gaskiya mun yi, amma ba tare mun sanar da su matsayin mu na musulmi, kuma kowa na iya tausaya musulmi.
Amma su sun san tana ciwon ga halin?
Sun sani.
Akwai wani mataki sun taɓa ɗauka na neman mata lafiya?
To gaskiya ba mu sani ba. In mun ce ba su yi ba mun yi ƙarya. In mun ce sun yi mun yi ƙarya.
A me mummunan matsala wadda kuke gani ku dangane da ita a ɓarayin mahaifinta?
To gaskiya mu yawan ga yawon da take na salama dare, tana iya kwana 3 ba gida ba, kwana 4 ba gida, sai in Allah ya sa wasu sun kamo ta sun kawo muna, za mu gane ma lokacin da ba ta gida.
To kun ce ba ku taɓa sanar da mahaifinta ba cewa yaren nan fa tana yawo kuma gidan nan har mun je wurin kakar ga abin ta ci?
Mu sun san tana yawo, tun da wadda yaro ka kwana wurin ta ta ga ya hita kwana ɗaya kwana
Abin da ana aiki ga su sun sani, amma mahaifinta yana son cewa gidan su da ita ka tashi ba ko?
Ya san halin da ɗiya ta take ciki.
Amma ya san tana ana barin tana fita?
Insha Allah.
Ok.
Dan lalura ɗin wanka dole ne sai uwa ta ta faɗa mashi saboda ga halin da yarinyar take ciki.
To ni kuma gaskiya ya wata ce uwan mu ɗan uwan mu ɗaya da uwarta. Dan shekaran jiya ina Jigawa, duk dai na san da wata matsala, amma ban ce kun bana ba mu Allah iko ne. To shekaran jiya ina Jigawa, an ka ce ga hanyar an ka ƙarfe 3 na dare. Alhali haka na ƙauna ta ina dawowa ni ce ta mai da yarinyar. A ƙyale su, Allah shi ka komi. An ka mai da yarinyar, sai ga yarinyar ce ƙarfe 12 na dare, kuma an zo an buga gidan babanmu an ba da yarinyar nan ta kwana inda ya ta. To mu kuma sai muka ga gaskiya mu ya ba mu da halin ɗaukar yarinya ga balle mu ce mulki ta shi adda haƙƙin ɗaukar ɗiya ta. To shi yasa dai muka zo nan hukumar kare haƙƙin ɗan adam su taimake mu, Allah ya taimake mu. A kira ubanta a sanar da shi a hannunta yarinya ga shi dan yau da gobe waya gare ta ga wanga lokaci da ake ciki. So duk iya adalci mun taɓa zuwa hizba da su. To ga ita ƙauna ta ta kai shekaran jiya, uwar ta mijin sai ta ce ma yarinyar wai a in za a koma ƙara ta kowace ƙarar da aka yi mai hizba ni an kai. To kuma sai na ga ita wata hukuma ce mai kare haƙƙin ɗan adam duk duniya. Shi yasa ɗaya mun ka zo nan a gayyato ubanta a san matakin da za a ɗauka ya anshi yarinya ta yi wurin magani zai kai ta, saboda mu dai matsalar ga ta muna yawa gaskiya.
To mun gode. Allah ya sa mu dace.
Amin.
A gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Comrade Mudassir Yusuf S. Fada.
A mai girma kwamara, ga wayannan boyar Allah da suka kawo koke a gaban ku cewa a wannan yarinya tana ɗan taɓa hankali, kasancewar mahaifinta ya rabu da mahaifiyanta, inda ta fito da ita lokacin na jaririya, bayan ta yaye ta ta ba su ita, to ta ɗan samu taɓin hankali, kuma mahaifin ya baiwa mamashi riƙonta. To kuma yarinya tana fita ta yi kwana 3 waje, ta yi kwanuka ma waje, su ba su kulawa, inda daga ƙarshe suka je suka samu kakat suka mata magana, take cewa ita ta gaji, yarinyar nan in ma mutuwa za ta yi ta mutu, duk abin zai faru ita ya faru da ita. To ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi ma al'amarin domin neman ma yarinya 'yancinta a wurin mahaifinta?
Na ɗaya dai wannan yarinya da wanda ya ganta ya ganta cikin yanayi na ban tausayi, kuma wannan abu da ya faru, wannan ƙungiya tamu ta yi baƙin ciki da jin wannan rahoto, domin wannan ƙungiya tamu tana kare haƙƙi ne na ɗan adam kuma da duk abin da ya shafi harkar ƙananan yara da mata da sauransu. Sai kuma shi uban ai shi ne ya kamata a ce ya ɗauki nauyin 'yar nan tashi, domin Allah ta'ala shi ya ɗora ma nauyin abubuwan da ya kamata a ce a yi mata na tarbiyya da sauransu. Sai kuma ita kakar da ya kai ma asali mahaifiya tashi, ya kamata a ce ta yi iyakacin ƙoƙarinta, duk da yake ba ita bace ya kamata a ce ta ɗauki nauyin, ɗanta ne, amma ai saboda ɗan nata ne har ta samu 'yar aka mata, kuma shi ɗan ne ya kai mata. To da wannan ne muke kira ga sauran iyaye na yara da su kula da 'ya'yansu, domin in suka yi la'akari da wannan tafiya, addini ne naku na musulunci namu ya ɗora mata akan mu kula da 'ya'yanmu da tarbiyyarsu da sauransu. Idan ka diba wannan yarinya, ga labarin da muka samu, za ta zo ta yi kwana 2, 3 ba tare da asalin su iyayen sun san da take ba. To kaga ta wannan ne za ta faɗa wata hanya ta ɓata gari, ko a salwantar da rayuwarta, ko kuma ta ginu akan rashin tarbiyya daga neman maza har ta kai ga wani irin ciki da sauransu, wanda sunanta zai ɓaci a cikin al'umma. Wannan muna kira ga iyayen yara da su mai da hankali wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu.
A to mai girma kuma, akwai yiwuwar za a gayyato mahaifinta ne ko kuma tare da ita wannan mariƙin tata domin jin gaskiya al'amarin, kuma ya za a yi wurin nemo su?
Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukanmu. Duk sanda mutum ya zo ya faɗa mana koke, za mu yi ƙoƙarin nemo wanda yake koken domin ya gabatar da koken da ya yi a gaban shi. Shi zai nuna mana cewa eh, lallai abin da ya faɗi gaskiya ne, bayan binciken da za mu ci gaba da shi. Saboda ba za ka zo ka kawo koke ba a ce za mu yi hukunci akan abin da kawai ka faɗa mana. Dole ne mu nemi ɗayan mutumin. Wannan wajibi ne gare mu mu nemo mahaifin yarinyar nan da kuma ita kakarta domin jin ta bakinsu. Shin wannan abun gaskiya ne ko akwai wani abu cikin shi, domin biyar kadin haƙƙin wannan yarinya.
A mai girma kuma, mai son ganin ku ko kuma yana buƙatar kawo muku complaint ko koke, a ina zai same ku?
Duk mai neman mu zai iya neman mu a wannan, akwai Cambry Plaza wadda take nan opposite Dole, bayan jari, gaban Jari Bola, Government House Road, insha Allah a nan garin Gusau, Zamfara State.
To, muna godiya.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.